Amanar so, amanar so, amanar so.
Babar su Laure duk inda ta zauna maganar mutumin take faɗa, kuma yanzu kowa ya ɗoka. Kaga yanzu duk mutanen garin nan kowa ya yi niyyar duk sanda ya shigo garin nan sai an masa ba daɗi.
Gwara in koma sai lokacin da al'amura suka saisaita.
Tabbas maganar ki akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. Domin kuwa an ce min Zulaiha ta ɓata a can birni, kuma tunda ta ɓata ba taɓa jin sanarwar an ganta ba ko da a gidan rediyo kuwa, sai dai ai ta jin waiwai. Kuma ga Laure, ita ma tunda ta tafi ba a ji ɗuriyarta ba. Ga kuma Ilu, shi ma tunda ya tafi bulun buƙui. Kai, gaskiya to fa akwai matsala.
Matsala babba ma kuwa.
Ya Allah, ka bani ikon cin wannan jarabawar.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Umma, dan Allah ki haƙuri ki ci abinci.
Haba baba, wai me yake damun mutane ne? Ta yaya kake ganin hankali na zai kwanta da irin wannan munanan kalamai da mutanen ƙauyen nan suke jifan ka da shi?
Ba komai. Wani abin na kalle shi a matsayin jarabawa. Kuma insha Allah zan ci jarabawar. Ba ta yanda za a yi mumini ya yi imani ba tare da Allah ya jarabe shi ba. Burina dai Allah ya bani ikon daurewa har na kai gaci a cikin jarabawar da Allah ya ɗora mu.
Wannan ai butulci ne, asalin butulci. Yaya mutum yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari ya ga ya taimake ku. Babu ɗaya, babu ɗaya taka a cikin ƙauyen nan, amma ka dage kai sai ka taimake su, sai ka mai da su mutane, amma su ba sa ganin haka. Daga taimako shikenan, su kuma da yake mutane ne marasa fahimta, har su ɗauki wani abu su jefe ka da wani baƙin tunani nasu.
Ki yi haƙuri dai Umma, ni dai ba na son ki sa wannan abin a ranki ya sa ki damuwa. Dan Allah ki ci abinci. Ba zan natsu ba idan ba ki ci abinci ba. Ba komai Umma, zan jure bi iznillah. Kawai dai ta bakin naki za a yi. Ita Lauren tunda Allah ya sa tana nan, kawai a samu dai ta koma. Idan ta je suka ganta, suka tabbatar da cewa ba a yanke kan nata ba, to wannan zai taƙaita zargin da suke min na wannan abin da suka jefe ni da shi.
Shi yasa tun lokacin nan da yarinyar nan ta zo hankali na bai kwanta ba. Na ce ka mai da yarinyar nan. Haka kawai ita ta ga waccan ta zo, ita ma sai ta zo ta ji daɗi. Kowa ya haƙura inda Allah ya ajiye shi mana. Ka ɗauko min yarinyar nan ka kawo min ita gida, ta dinga ma firgita ni. Kuma yanzu gashi an zo ana jifan ka da mugayen maganganu. Haba. To lalle lalle ka haɗa karanta ta koma. Saboda haka an ce har da magana wani yaro, me ya kawo yaro kuma a cikin wannan maganar?
Haka ne, da na manta, amma jin waɗannan maganganun ya sa na tuno abin da ya faru. Akwai wata rana zan fita in tafi can garin su Zulaihan, sai ya zo ya same ni. Ba zan taɓa manta ba, matashi ne ya zo ya same ni ya ce min daga ƙauye yake. A lokacin na ba shi uzurin cewa zan yi tafiya. Na ce insha Allahu idan na dawo za mu yi magana da shi. To daga ranar ban sake ganinsa ba. Amma tun da yanzu haka ta faru, idan na je ofis yanzu, insha Allahu zan sa a nemo shi. Idan na gan shi shi ma, kin ga shi ma sai in kaɗa shi ya samu ya je ya koma shi ma su gan shi. Wanda in sun gan su su biyu, ina ga insha Allahu zan samu sassauci.
To ka duba ka gani. Kana zaune Ka ce kai sai ka tashi ka tsaya, tsayuwa ce tafi maka. Gidanka ma hidima kake fama da ita. Ka kuma ɗauko hidimar wasu ka zo ka ƙara ƙarawa a kanka. Yanzu wannan neman yaron ma ba tashin hankali ba ne? Tsakani da Allah. Haba baba.
Ki yi haƙuri dai Umma, ni dai bana son ki sa wannan abin a ranki ya sa ki damuwa. Dan Allah ki ci abinci. Na gode, zan fita.
Shikenan.
Da abin da ake ciki insha Allah zan sanar da ke.
Allah ya jagora.
Amin, Allah ƙara lafiya. Zan je ofis. Yanda ake ciki za ki ji insha Allah.
Allah ya ƙara Allah ya jagora.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Mutanen zamani ba ka iya musu. Kana ta ƙoƙarin ka taimaki mutanen ƙauyen nan. A kawai.
Malam, lafiya, me ya faru? Na kana kwankwasa ƙofa, wa kake nema?
Wurin Alhaji Ali na zo.
Idan gun Alhaji Alkazi tambaya za ka yi, ba kama kwankwasa ƙofa mutane za ka yi ba.
Yana ina to yanzu?
Yana gida yana hutawa.
A ba yanzu ƙarfe nawa a ce bai fito ba.
To in ya fito me zai ma?
To yanzu ka tabbata na je gida zan same sa?
Idan ka je me za ka yi masa?
Ina ruwanka?
Kaga malam, bari.
Mai gadi kawai.
Laure?
Na'am.
Kina ji na? To ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni. Abin da nake so da ke, ki duba Allah da manzansa, ki yi haƙuri ki tattara ɗaya bayan ɗaya naki, ki kama hanya ki koma gida can ƙauyenku, mutanen gida su ganki, hankalin kowa ya kwanta. Kin ji ko?
Haba Hajiya, don Allah, ya za a ce in koma bayan an yi min alƙawari a nan zan zauna?
Ai ba zai yiwu ba. Ai abin da isa ma muka baki a gidan nan har kika kawo wannan lokacin, saboda mun tabbatar iyayenki sun san kina nan. To amma yanzu gashi maganganu suna nema su biyo baya marasa daɗi. Dama babban burinmu ki samu kwanciyar hankali. Ki ɗan canza kala kuma kin samu kwanciyar hankali fa lillahi alhamdu. Gashi kin ɗan canza kala, gara ki koma gida su ganki su ji daɗi sai hankalinsu ya kwanta. Ki duba fa ki ga yadda muka zauna da ke a cikin gidan nan. Har wata fashe gantaka kika riƙa min, kika dinga min magana kina firgita ni. Duk hankalin kowa ya tashi a gidan nan, ashe duk shegantaka ce irin taki, babu wani jinna a tare da ke. To gida za ki koma, kin ji na gaya miki.
Yanzu Hajiya, yanda na saba da gidan nan, idan na koma ƙauye wallahi matsala za a samu. Yanda na saba cin abinci irin wannan da cima mai kyau, ki kalli yanda na koma ƴan luwai-luwai da ni. Yanzu in kika ce in koma can wallahi za a samu matsala.
Iko sai Allah. Ai kowa ya ce yaya zan yi, ai ya manta da Allah. Haka za ki haƙuri ki je ki ci gaba da rayuwa da iyayenki a can ƙauye. Yadda Allah ya so ya ga mutum ba haka zai gan shi ba. Ina ma laifi ke da kika samu hanya kika shigo birni kika ɗanɗana rayuwa kika ji daɗin ta. Duba ki fa haka kika zo? To saboda haka babu wani abu. Shi baba ba mai matsala ba ne. Ko kin koma gida abin duk da kika saba ci a nan zai dinga kai muku. Ba wani abu ba ne shi a gurinsa. Kwantar da hankalinki. Ki kama hanya ki koma gida, kin ji ko?
To bari na jira shi ya dawo. Na san wataƙila in ya dawo ma shi ya ce na zauna.
To shikenan, sai ya dawo ko? To idan ya dawo sai ku yi sallama da shi, wannan bai gagara ba, zan bakki ki jira shin ya dawo. Amma fa kin san idan na riga na shimfiɗa abu a gidan nan ba wanda ya isa ya ƙetare. Har kike neman ki ce wai in ya dawo kila shi ya ƙyale ki zauna. In ce ki tafi shi ya zo ya ce ki zauna? Ai ke ma kin san abin da ba zai yiwu ba ne. Gida sai kin tafi. Na ga ikon Allah. Mutum da mahaifarsa ya dinga cewa yana gudu shi ba zai je ba?
Na irin ƙarfin hali ne wannan?
Farko dai suna na Hajara. Ni lauya ce mai kare haƙƙin mata.
Malama Hajara, sannu da zuwa.
Yawwa.
Amma tambaya ta shine, ina fata dai zuwan nan naki alkhairi ne. Hajara, kin zo ne mu ƙulla kasuwanci da ke ko kuwa menene ya kawo ki?
Matsala ne, amma ba matsalar da za ta ɗaga min hankali ba ne. Abin da ya kawo ni shine akan ƙawata Amina, wacce take aiki a kamfaninka. Abin da ya ɗaure min kai akai shine me yasa ba ta zuwa ofis kwana 2.
Hajiya lauya Hajara, me ya kawo waɗannan tambayoyin haka?
Ranka ya daɗe, kar ka manta na ce maka ni lauya ce mai kare haƙƙin mata, wannan yana daga cikin aikina.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce.
Gaskiya ne. To Malama Hajara, tunda kin ce Amina ƙawarki ce,
Kar ku bari in ka bari
abin da ya faru na ɗauki Amina aiki a kamfanina.
tufa jiki ya susu ce.
Ni da kika gani ɗan kasuwa ne. Nan kin zo Marafa Lounge. A plaza ɗina ina da wurare kala-kala. Nan ɓangaren abin da ya shafi harkar wanki ne da guga da wasu abubuwa makamantan wannan da harkar POS. Ina da ɓangaren ɗinki, ina da ɓangaren wankin mota, ina da abubuwa kala-kala dai da nake. To Amina ba a nan na ɗauke ta aiki. Kuma a inda na ɗauki Amina aiki na shaida mata tun kafin na ɗauke ta aiki. Duk wanda zan ɗauka aiki sai ya gaya min daga ina ya zo, me matsayinsa. Ba na ɗaukan matan aure sai da izinin mazajensu. Ta ce da ni tana da aure. Bayan na ɗauki Amina aiki daga bisani sai na ga tana min wasu abubuwa na take-take da bai kamata matar aure ta yi haka ba. Na tambaye ta dalilinta na yin haka, ta nuna min tana so ta ƙulla alaƙa da ni, alaƙa ta soyayya. Wanda wannan maɗalaƙan ya saɓa a tarbiyya ta addinin Musulunci. Da na yi mata bayani sai ta ce da ni ai yanzu ba ta da aure. Me yasa baki da aure? Sai ta ce da ni aurenta ya mutu ne a sanadiyar aiki da na ɗauke ta. Wannan abin ya tayar min da hankali sosai. To rashin ba ta dama mu yi alaƙa ta soyayya ko kuma maganar aure shi ya sanya Amina ta daina zuwa ofis. In na tambaye ta sai ta ce da ni ba ta da lafiya. Kar ki daɗa kar ki raga, wannan shi ne abin da ya hana ta zuwa ofis.
Haka ne ranka ya daɗe, ita soyayya ai babu abin da ba za ta.
Harshe ke fitar zance.
To amma a nan shine me ya saka baka son ta?
Ba zan ce miki ba na son Amina ba, ba zan ce miki ban taɓa son Amina ba, amma dai ba ni da hujja da zan iya dogara da ita na so Amina. Saboda idan har na yadda na yi alaƙa da Amina, to mijinta zai ƙarfafa zarginsa a kaina kamar yadda ta gaya min.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace, tsira tukwici ne. Mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so.
To,
Ina wuni?
lafiya lau. Ikon Allah. Sai dai kuma ban fushe ka ba.
Eh, ni ɗin abokin Zaidu ne ai. Amininsa ne kud da kud.
Abokin Zaidu.
Eh.
Kuma gashi ban san ka ba.
Eh, da yake ni idan muka zo a waje nake tsayuwa, shi sai ya shigo gida.
Allah sarki, ya sunanka?
Virus nake.
Virus.
Eh, virus, Hajiya.
Kuma na ga ka kamar musulmi ko?
Eh, ɗan musulmi ne ni, Hajiya. Da yake wancan sunan ajiye shi ne a gefe. Kin san yanzu abu ne na yayi.
Kuma ake kiranka da virus. Kuma kana ansawa. Shi sunan da aka yanka ma ragon sai ka mai da shi gefe. Ya sunan naka na gaskiya?
Eh, Safiyanu nake.
Allah mai iko. Safiyanu, suna mai kyau, suna mai daɗi. Amma ka lulluɓe shi, ka ɗauko virus ka riƙe.
Ka ce Allah ne ma rufa min asiri, Zaidun ma da kun canza mai suna, ko kuma shi ma dai akwai wani sunan da kuke kiran shi daban a can waje.
A shi bai da kowane suna, Zaidu muka san shi da shi, kuma ko ina aka san shi.
Alhamdulillah. To yanzu gashi ka zo Zaidun baya nan.
Eh, da yake ma ba wannan ne ya kawo ni ba Hajiya. Akwai matsala ne shine na zo in sanar miki da ita. To matsalar kenan Hajiya. Sanin kanki da kin san cewa Zaidu ya daina shaye-shaye, ya daina shan dukkan wasu miyagun ƙwayoyi. Sai gashi ya zo min da matsala ta cewar Alhaji Ali yana soyayya da budurwarsa. Kuma muddin in har ya rasa wannan yarinyar zai dawo shan dukkan wani abu da ya daina sha.
Subhanallah.
To gaskiya Hajiya, in dai da gaske ne irin san da Alhaji Ali yake masa, yayi Alhaji Ali fa ya haƙura fa ya bar masa yarinyar nan. Idan ba haka ba za a fuskanci muguwar matsala, ko in ce gagarumar matsala a cikin tafiya.
To ma wai tukuna yaro, kai ya aka yi ka san irin wannan abubuwan? Maganar mu ce fita cikin gida, ya aka yi ka san wannan labarin?
Hajiya, ni fa na gaya miki, amini na ne, baya gaya kowa sirrinsa in ba ni ba.
Iko sai Allah. To na ji, yanzu nan to shawara ka zo ka bani ko kuma kawai dai umarni ka zo ka bani?
Hajiya, wannan shawara ce, kuma in har ba a yi ba za a samu matsala a cikinta.
Kada Allah dakata. Ni na ga sai wani bubbuɗe idanu kake nema kai min. Kana wani zazzare min idanu, kana bani umarni kanka tsaye. Ya koma ko kuma ku ja shi kuma da shi ruwa.
Hajiya, ai ba ni zan mai da shi ba cikin ruwa. Yayi Alhaji Ali ne zai mai da shi cikin ruwa in dai har ya ƙwace masa abin da yake ƙauna.
Akan menene, me yasa ma zaka shigo cikin harkokin gidanmu? Abin mu na cikin gida ya akai ba kai ka tashi tsaye ka tsaya tsab kai ruwa da tsaki a cikin abin da bai ganka ba.
Abin da ya shafe shi ni ma ya shafe ni, tunda ɗan uwana ne kuma abokina ne kuma amini na ne.
To na ji, zai da abokinka ne. Ka fita ido na rufe. Ka ji na gaya ma. Dama ku kuka ja min yaro kuka koya masa fitintunu iri-iri. Yanzu ya dan samu dama-dama shine kuma ka biyo ta nan kuna nema ku ja shi ku ƙara tunzura min shi kuma da shi ruwa ko? To abin duk da za ka yi ka je ka yi. Ka ji na gaya ma. Ba ruwanka da harkar gidanmu. Ka fita ido na a rufe ka kama gabanka.
Kuma wannan magana in dai har ba a gyara ba dole a samu matsala wallahi. Amma Hajiya fa a duk wannan magana fa tana da muhimmanci. Eh. Na bar ki lafiya.
To yanzu in banda Zaidu ya ɗauki wannan layin, ya za a yi wannan yaron ya zo ya tsaye ya tasa ni a gaba idanunsa cikin idona yana gaggaya min maganganu yadda ransa yake so, yana gargaɗi na, yana ja min kunne. Wace irin fitina ce wannan? Allah kai mana magani. Kai. To Zaidu fitina ne.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari.
Wannan gaskiya ne, amma a zahirin gaskiya shine duk wanda ya ƙulla alaƙa da kai ba zai taɓa jin cewa zai bar ka ba, saboda a zahiri kai mutumin kirki ne, sannan kuma mai sanin ya kamata, wanda dole ne duk wanda ya kusance ka zai ji baya son ya rabu da kai.
Na gode Hajiya.
Amma yanzu me zan je in sanar da Amina kan batun soyayyarta?
Amma ina so a bani dama. Zan nemi mijin, zan yi magana da shi. Amsar da na samu daga gare shi shine amsar da zan ba ku nan gaba insha Allah.
To shikenan ranka ya daɗe. Na gode, ni zan tafi, na barka lafiya.
Ki zauna ki ƙara tea ɗinki mana.
Alhamdulillah, na gode, duk da ma shayin ya min daɗi.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Labarinka ya cika gari, ko ina zancen ka ake lungu da sako. Ka zama tamkar daren Lailatul Qadr ga ma'abota so da ƙauna, maza da mata. Ko ina son maganar ka ake, ko ina son ganin ka ake.
Allah dai ya sa tun daga gida kika hau a Daidaita Sahu har ya kawo ki nan wajen, kuma ina fatan babu wani ɗa namiji da ya kallon min fuskar ki. Kin yi kyau iya kyau, kin iya tafiya, kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu ɗaukar hankali.
Tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki ci.
Duk sanda na waye gari ba tare da na yi tozali da ita ba, ranar ba zaman lafiya. Muryarta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni sukuni. Wadda nake iya gani in samu jin daɗi fiye da ita. Hasali ba a taɓa yin macen da na ji ta kwanta min a rai sama da ita ba.
Ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin.
Akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba? Kowa ma zai iya furta kalmar su, amma ba kowa ne yake daraja. Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari. Da baka haɗu da ni ba.
Malamin ƙauna.
Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka? Wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba ta ba.
Abu biyu ne yake tafi da ni, Farida. Ka shedi ne ga tsohon saurayinki, kin san ko waye ne, kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya rabe ki, ko dan waye a garin nan.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane?
Ya sanya ni a damuwa, ya ruɗa min duniya. Duk abin da ya shafe ka, bana ganin sa a ganga. Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba.
Kin san kowane ƙauna da irin nashi, akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne, ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona, malamin ƙauna.
In malamin ƙauna.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya.
Coming soon.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film, Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na da ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.